Shahararrun mawaƙan da suka waƙe gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, bayan nasarar da ya yi a zaɓen da aka gabatar na kotun ƙoli a ranar Juma'a da ta gabata. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai suna Hantsi Top TV domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka, har da ma na ƙasashen waje. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi akan mawaƙan da suka waƙe gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bayan ya yi nasara a kotun ƙoli. Shahararrun mawaƙan Hausa sun yi wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf sababbin waƙoƙi waɗanda suke yi masa barka da zuwa a ranar da ya dawo daga Abuja. Sun yi masa wannan waƙa ne domin taya shi murnar samun nasara da ya yi a kotun ƙoli akan zama halastaccen gwamnan jihar Kano. Babu shakka abin ya ba mutane mamaki, domin kuwa waɗanda ba a taɓa tunanin za su yi waƙar siyasa ba sai gashi sun yi. Daga cikin waɗanda suka haɗa da Tijjani Gandu, wanda ya kasance dama na hannun dama ne, domin kuwa ya kasance cikakken ɗan Kwankwasiyya. Sai kuma Hamisu Breaker, shi ma ya rero waƙarsa mai mugun daɗi, yayin da Naziru M. Ahmad shi ma ya yi waƙarsa. Daga cikinsu akwai Nura M. Inuwa, sannan akwai Ado Gwanja, kana da Umar M. Sharif da kuma Nazifi Asnanic. Waɗannan mawaƙa shahararru ne ƙwarai da gaske, yayin da ko mutane da dama ke jin waƙoƙinsu. Sun yi wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne domin taya shi murnar dawowar da ya yi. Babu shakka mutane da yawa sun so wannan waƙoƙi, sakamakon duk wani mawaƙi akwai waɗanda suke son waƙoƙinsa. A dukkan masoyan waɗannan mawaƙa sun tsaya sun saurari waƙoƙinsu, domin kuwa waƙoƙin sun yi masifar daɗi. Sakamakon sai kun ji yadda abin ya kasance. Farkon wanda ya fara rero waƙarsa ga gwamnan jihar Kano shine Tijjani Gandu, wanda dama ya kasance cikakken ɗan Kwankwasiyya ne. Daga baya sai Nazir M. Ahmad shi ma ya yo tasa, sai kuma Nura M. Inuwa. Bayan Nura M. Inuwa ya yo tasa jim kaɗan, sai Ado Gwanja ya rero tasa wadda ita ma ta yi matuƙar daɗi. Bayan mawaƙi Ado Gwanja ya yi tasa, sai Umar M. Sharif ya rero, sai kuma Hamisu Breaker ya rero wadda ita ma ta yi matuƙar daɗi, sannan kuma Nazifi Asnanic shi ma ya yo tasa wadda ita ma ta yi matuƙar daɗi, yadda al'umma suka dinga ƙaunar wannan waƙa. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shine farkon shigowa ka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka, har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Hantsi Top TV ta ku ce. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.